Zai gabatar wanda yake ma'arufi ne, idan aka zauna aka ce za a yi, aka zauna aka ce za a yi tarihin shi, sai a ɓata lokaci, sannan buƙata ba ta biya ba. Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ba mutum ne wanda yake ba sananne ba. Sun ce al-ma'rufu la yu'arraf. A kodayaushe idan ka ce za ka ba da sanarwa ko ma'arfa kan wani mutum da yake sananne ne, sai ka ɓata lokaci. Ɗazu ya ba da lacca mai matuƙar muhimmanci a wannan wuri tare da shi da ‘yan uwansa. Akwai Ustaz Injiniya Yakubu Isa Almisri ya gabatar, da kuma Malam Abubakar Muhammad Abubakar, da kuma wasu daga cikin ɓangaren mata, wanda dukansu sun ba da abubuwa masu fa'ida. To zai ba da laccar shi ne yanzu akan maudu'i shine auren dole. Auren dole, illolinsa da ke faruwa ga ɗaiɗaiku da kuma al'umma gaba ɗaya. Da fatan waɗanda suke nan iyaye ne ko kuma waɗanda suke shirin su zama iyaye su saurara da kunnen basira don su ji abubuwan da ke jawo ake yin auren dole da kuma irin wato bala'in da ke afkuwa bayan shi in an yi rashin sa'a. Ba tare da ɓata lokaci ba, da yake awa ɗaya kawai yake da ita kuma an ci lokaci, yana can yana ta bacci, muna ta jiran shi. Alhamdulillahi bai gaji ba, yanzu zai gabatar, kuma daga nan in ya gama aka tashi kuma za shi wani wurin ya sake gabatarwa al'umma. Dama na mutane ne. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa juriya da kuma irin wannan aiki na addinin Musulunci. In ya gama kuma gobe, in ma akwai wanda suke nan kusa da Zaria, su yi sauri su tafi ABU, nan ma zai gabatar da lacca akan abin da ya shafi auratayya da kuma zamantakewan aure. Wato kamar dai an fara samun counseling na masu auratayya, abin da ba mu da shi, a ba da shawara. Kamata in ka ga yarinya za ka yi aure ta, ka nemi shawara tukuna. Sannan kuma ita ma in ta ga wanda take so ta aure ta nemi shawara. Sannan a zo a shiga makarantar. Za dai ku ji daga bakin shi ba tare da na ɓata lokaci ba. Ina kiran bijimin malamin, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake shi, ya datar da shi, ya sa ya nasara. Mata da suke can baya, muna fata suna saurara kuma suna jin abin da ake ciki. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa su ma su yi amfani da wannan dama na abubuwan da za su ji domin mu fara gyara wannan al'ummar tamu ta ɓangaren zamantakewa na aure. Malam, ga fili, ga doki.
To, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa masu ganinmu da sauraronmu wanda suke cikin wannan masallaci na Sarkin Musulmi a cikin wannan jiha tamu ta Kaduna, a wannan rana ta yammacin Asabar, 5 ga watan Al-Muharram, hijira 1443, 14 ga watan 8, 2021. Bisa gayyata da muka samu daga Chief Imam na wannan masallaci, Sheikh mai farin gemu Muhammad Sulaiman, hafizahullahu ta'ala, cewa za a gabatar da wannan daurori da faɗakarwa da wa'azi da jan hankali da nusantarwa duka akan zamantakewa. Kuma dama fanninsa kenan, ƙwararre ne a wannan fannin. Lokacin da yake rubuta digirinsa na uku, ya zo ya same ni a hukumar Hisba cewa tara masa zawarawa dubunnai, zai yi rubutu akan me ke kawo mutuwa aure. Na kira masa president ta zawarawa da vice president ta zawarawa da magatakardan zawarawa da ma'ajiyar kuɗin zawarawa da kuma wakilan zawarawa. Kuma a ƙarshe na so in bashi bazawara guda ɗaya saboda binciken nasa ya cika sosai. Maimakon ya zama bahasun maidani, sai ya zama bahasun ne maktabi ko bahasun ne maidani. Maimakon ya zama kawai rubutu ne, a aikace zai ce ni ma na auri bazawara. Amma da ya mun haka, ya wani zille, ya wani zille, sai kawai na ga ya fice. To Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa albarka. Abinda aka ce za a tattauna ɗazu, bayan an sake shi, an saki topic ɗin da za a tattauna, mutane sun yi ta mamaki cewa waɗannan abubuwan duka su za a yi a ɗan wannan ƙanƙanin lokaci. Na ce eh, muna da dama mu tsuke su, muna da dama mu faɗaɗa su, ko muna da dama mu sa su tsaka-tsaki. Ga abin da aka ce kenan: muna da lacca mai taken auren dole da auren soyayya. Guri: masallacin Sultan Bello, Kaduna. Lokaci: magariba zuwa isha. Ranar Asabar, 5 ga watan 1, 1443, 14 ga watan 8, 2021, Kaduna, Najeriya. Auren soyayya da auren dole, na ɗaya kenan. Na biyu, menene auren dole? Waye yake yin dolan? Na huɗu, waye wali mujibiri? Me ake nufi da haka? Su wane ne waliyan mace? Na shida, menene haƙƙin mace a wajen zaɓin miji? Na bakwai, shin wani yana da haƙƙi ya yi wa mace dole ta auri wanda ba ta so? Wannan shine ɓangare na ɗaya. Sai aka shiga ɓangare na biyu: menene auren soyayya? Mecece soyayya? Aure babu soyayya yaya yake? Mutum shida da idan suna son aure zai ɗore, suwaye? Aure da soyayya daga ɓangare ɗaya zai yi nasara? Auren da miji ne kawai yake so, auren da matar ce kawai take so, auren da duk ba wanda yake so, auren da iyaye ne suka haɗa. Shin za a iya aure babu soyayya daga baya a samu soyayyar? Shin za a iya aure da soyayya daga baya a rasa soyayyar? Me yake ƙarar da soyayya ko ya rage ta? Me yake ƙara soyayya ko ya haɓaka ta? Biyayya aka fi buƙata a aure ko soyayya? Na'am?
Auren soyayya babu biyayya ko auren biyayya babu soyayya. Abubuwan da suke gina soyayya ko su rushe ta. Sai kissoshi da labarai game da auren ƙiyayya da abin da suka haifar. Sai na 17 a wannan ɓangaren, tambayoyi da amsoshi da ƙarin bayani da gyara da suka, in akwai mai suka daga mahalatta. Sai na ce Allah ba mu ilimi mai amfani. Domin koma farko, menene auren dole? Abin da ake kira auren dole, ita kalman dole tana nufin a tilasta ka yi abin da ranka baya so. Duk wanda aka ce an masa auren dole, ko mace ko namiji, shine an tilasta shi ko an masa fin ƙarfi ko ya ga girma ko ya haƙura ko ya yi biyayya amma baya so, daga ɓangaren namiji ko ɓangaren mace. Wannan shi ake kira auren dole. Inda za a koma gefe da shi a tambaye shi, zai ce baya so, dole aka mun. Kuma dama haka muke faɗa a Hausa, a ce dole aka yi mun. Ko ana maka dole ka yi abu, mutum ya ce wallahi dole aka yi mun, ko dole ce ta sa ne haka. To wannan a taƙaice shine abin da ake kira da auren dole. To waye yake yin dolan? Iyaye. Uba shi zai maka dole ka auri 'yar abokinsa ko 'yar makocinsa ko wacce ya zaɓo, ko kana so ko baka so. Uwa takan yi auren dole. Ta ɓangaren mace, babanta ko babarta. Ta ɓangaren namiji, babansa ko babarsa, ko dangi, ko malaminka, ko shugabanka, ko wani mai girma, kai ko wani ma abokinka ma zai iya maka dole. Abin da baka so in ka yi shi, to shi ake kira dole. Da haka masu yin auren dole mafi yawa waliyai ne da shugabanni da kuma manya, su suke wa mutum dole. Sannan na uku, waye waliyi mujbiri? Idan mutum yana karanta littattafan fiqihu zai ga suna cewa akwai waliyi mujbiri, min ajibara yujibiru ijibar, wato wali mai yin tilas. Waye wali mai yin tilas? Kuma wace ce ake mata tilas ko waye ake masa tilas? Abinda mazhabar al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad bin Hanbal suka ce, wali mujbiri shine uba ko kuma wasiyi da baban zai mutu sai ce in Allah ya mun rasuwa na naɗa ka ka aurar da ‘yata tana ƙarama. Aurar da yarinya tana ƙarama, wali ko wasiyi. To waye wali? Wali shine uba. Asalin wali shine uba. Duk ragowar albarkacinsa suka ci suka shigo. Wanda kawai ake jin ƙarfinsu ɗaya da uba akan aure shine ɗa. Ko mun taɓa samun wannan wato matsalar? Wani ne yake son wata, sai auren ya ƙi yiwa. Sakamakon haka sai je shiga aikin ɗan sanda. Sai da ya shekara 19.5 yana aikin ɗan sanda. Sannan wannan yarinyar da ya kuma ƙi yin aure, har sai da mijin wannan yarinyar ya rasu, sannan ya dawo ya ce yana son ta haka. Kuma ta yi ɗaya ɗanta babban shekararsa 18. Ya da ya ce yana son ta haka. Shi kuma kakanta dai na ma ya ce ba zai ba shi ba. Yanzu ma sai ya dawo ya ce yanzu ma ba zan baka ba. Sai suka zo gurinmu. Sai na ce to baba, me yasa ba za ka ba shi ba? Idan dalilin na shari'a ne, mu ma sai mu taimaka a hana shi. Sai ce wai shi wannan yaron akwai maganar da ta zo cewa babarsa ya ce ga babar ita yarinyar. To kuma lokacin da shi babarsa ta rasu yana ƙarami, to an kai shi wajen babar ita wannan yarinyar ta ba shi nono. Sai muka nemi shaidu, Har da ita matar da aka ce ta ba da nonon, ta ce ita san bata ba shi nono ba, lokacin da aka kawo shi ma an yaye shi. Kaga wannan matsala an kau da ita. To da ya ga an kau da wannan matsalar cewa ga shaidu, ga matar da ta sha da nonon ta zo ta ce bata shayar ba, to kaga an kau da matsalar shan nono, da ta tabbata kan babu aure. Sai ce to shi duk da haka ba zai aurar da ita ba. Sai na ce gafarta malam, a cikin Askari, littafin fiqhmu na Malikiya da Muktasar da makamantansu, sun ce a wajen wulici ɗa ya fi uba ƙarfi, ɗan mace ya fi babanta ƙarfi a wajen walici. Tun da kai a matsayinka na kaka wanda kana wakiltan uba ne, ka ƙi ka aurar da ita, to za mu kirawo ɗanta tun da ya kai shekara 18 zai iya zama waliyi, shi ya aurar da babarsa da kansa. Saboda ya fi ka ƙarfi. Na karanto masa abin da mai Muktasar ya ce, na karanto masa Askari. Ya yi shiru yana kallo na. Na sa aka kira yaro, kansa ko hula babu. Ya zo ofis, na ce kai yaro, ya sunanka? Ya faɗa. Na ce wannan wace ce? Ice babata ce. Na ce to wannan ka san shi? Ya ce ya san shi, amma bai saba da shi ba. Na ce to shi ne asalin saurayin babakatin tana budurwa, wanda saboda ba a bashi ita ba ya je ya shiga aikin ɗan sanda. Yanzu bayan shekara 18, 19 da rabi mahaifinka ya rasu, shine ya dawo yake son babarka. Ka yadda, tunda mun bincika babarka tana son sa a haka, shi ma yana son ta haka, ka yadda za ka bashi? Ya ce ya yadda. Na ce a kawo masa hula ya sa. Lokacin Dr. Muhammad Sani Ashir ya zo ofis ɗina, shi ya ɗaura auren ma. Muka zauna, yaro aka ce muna nema, ya kakkalle mu, ya ce na bayar. Aka ce an karɓa. To kun ga ashe Malikiya sun faɗi dalilin da yasa suka fifita ɗa akan uba. Suka ce uba zai iya ba wa ‘yarsa mijin da ba ta so, amma ɗa ba zai ba babarsa mijin da ba ta so ba. Uba Allah Allah yake ya rabu da ita, amma ɗa yana kishin babarsa ma ina za ta. So da haka shi yasa suka ce sun fifita ɗa akan uba a wajen walacci. Da haka joce take da ɗa wanda ya balaga, to shine waliyinta. In za a ɗaura mata aure a je gurinsa. Za a wajen baba ne dan a mutunta shi, amma in ya ƙi sai a dawo wajen ka kai yaro ɗan shekara 15 zuwa sama, sai ka ba da babarka, shi kenan ta zama waliyinta. To wannan shine abin da malamai suke kira wali mujbiri kenan, wanda zai tilasta mace ta yi aure. Wasu ce ijibar ba yana nufin yin tilas ba, yana nufin mai zartacciyar kalma, saboda yarinyar da za a yi mata aure tana ƙarama ba ta da wayo, wani zai iya zuwa ya mata ƙarya yana santa, amma ƙarya yake, saboda ba ta da cikakken hankali, ba ta da cikakken wayo, ba ta ma san meye aure ba, ba ta san meye zaman aure ba. To shi yasa sai aka danka ta a hannun mutumin kirki, ana zaton, ana tsammanin ba zai bi son rai ba wajen aurar da ita. Shan Muhammad bin Salih Usaimin a cikin Sharhu Riyadus Salihin da ya zo yana magana akan wannan mas'ala cewa Nana Aisha an aurar da ita tana ƙarama, sai ce to Nana Aisha babanta Abubakar, mijinta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ice yanzu wane uba ne kamar Abubakar, wace ya ce kamar Aisha, wane miji ne kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shi saboda haka akwai uban da zai bi son zuciya wajen aurar da yarsa ga wanda bata dace ba. Shi yasa wannan haƙƙi na ijibari ana iya dakatar da shi idan aka ga uba zai yi son rai wajen bayar da yarsa ga wanda bata dace ba. Kuma ni ma ina da kissoshi da yawa na uban da ya aurar da yarsa ga wanda bai cancanta ba saboda ya karɓi kuɗi a hannunsa. Ina da uban da saboda rashin zuciya aka wa yarsa fyaɗe, muna ta kai komo akan mu kai wanda ya fyaɗen kotu, ya je ya karɓi 150,000 a hannunsa, ya zo ya ce a kashe magana.
Kaga akwai uban da ba a cewa uban banza, amma dai wannan ya kusa gurin. Waliyan mace kamar yadda na faɗa ga su a tartibi a jere, babanta shine farko, in tana da ɗa ya balaga shine na farko, sannan uba, kaka, ɗan uwa, duk dai masu cin gadon nan, ammi shaƙiƙi, ɗan ammi shaƙiƙi, ammi li abin, ɗan ammi li abin, shaƙiƙi, ɗan shaƙiƙi, li abin, ɗan li abin, duk waɗannan suna iya aurar da mace, duk waliyanta ne. Kuma akwai lokacin da ƙarfin waliyai yake zuwa ɗaya, akwai lokacin da ɗaya yake fin ɗaya. Shi sa aka ce idan ƙarfin waliyai izo ɗaya, duk kansu ɗaya ne, sai kowa aka je neman aure gurinsa, sai suka ɗaura aure a lokaci guda. Wannan ya ce na ba Malam Mudi, wannan ya ce na ba Malam Shehu, sai aka je aka ɗaura aure. To sai a duba wanne aka riga ɗaurawa. Idan an riga ɗaura wancan da minti 1, to wannan ya ɗaura a iska, sai a ba wannan. Sannan akwai lokacin da wali yake zama mai bayarwa kuma mai karɓa. To ɗan aminta ne shaƙiƙi, kaga za su iya yin aure kuma zai iya mata walicci. To da aka bashi walicci sai ce jama'a an zo ɗaurin aure, mun gama magana da ita, ni ne waliyinta, na ba wa kaina kuma na karɓa, jama'a ku zama shaida. Sai mu ce mun shaida, shikenan an gama ɗaura aure. Shine mai karɓa, shine mai bayarwa. Ya halatta ya aure ta kuma ya halatta ya mata walicci. Sannan akwai menene haƙƙin mace a wajen zaɓin miji. Malam Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya kawo wasu kissoshi guda biyu, dukkansu daga hadisai ingantattu. Issa ta farko, uba ne ya ba da ‘yarsa budurwa ba tare da ya tuntuɓe ta ba. Sai yarinyar ta kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, ya Rasulallah, babana ya ba da ni ba tare da ya tuntuɓi ra'ayina ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ba kya so za a kashe auren. Ta ce, ina da haƙƙi a kashe? Ice eh. Ta ce, to na bari saboda in mutunta babana kan kunyata shi, tunda ya riga ya ce ya bayar, dama so nake in ji right ɗina, tunda na ji right ɗina, to shi ko ba zan kunyata shi ba, kada a kashe, na yadda. Sannan na biyu, bazawara ce, ita ma ta kawo ƙara an mata auren dole. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sam, wannan auren bai ba, hatta tusta'zan, hatta tusta'mar. As-sayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha, wal bikru tusta'zanu wa iznuha sumatuha. Auren budurwa da auren bazawara yana da bambanci. Ita bazawara ta taɓa yi, don haka in za a yi aure a batta ta darji, ta zaɓa, ta kuma bayyana wa mahaifi cewa ni ina son wani a ɗaura mana aure, saboda kada a koma gidan jiya. Ita ko budurwa da bata taɓa yi ba, kuma ga ta da kunya, to ita wannan ka zo ka ce ke wance, akwai dama guda biyu wajen aurar da ke. Dama ta farko, kina iya zaɓar ki zaɓo miji ki kawo min. Dama ta biyu, ni ma ina iya zaɓo miji in kawo miki. Amma in kin kawo sai ina so, in na kawo sai kina so. Da haka wa zai kawo a cikinmu? Ke za ki kawo yayi min, ko in kawo sai ya miki? Ta ce, a haba baba, ka kawo min duk wanda ka kawo min yayi min, saboda na san ba za ka kawo min wanda zai cuce ni ba. Ka ce, to Allah miki albarka, ni ko ba zan kawo wanda zai cuce ki ba, na miki alkawari. To kaga an samu fahimtar juna. Ko ya ce to ki kawo, ta ce a baba ka kawo, ya ce a ke ki kawo, ai yadda na yi miki tarbiyya na san ba za ki ɗauko min mutumin banza ba. Ta ce tabbas baba, yadda kai min tarbiyya ba zan kawo maka mutumin da bai dace ba. Kaga an samu me? An samu fahimtar juna. To idan baba ya kawo wanda bai dace ba, ko ita ta kawo wanda bai dace ba, shi baba baya so amma ita tana so, ko kuma ita tana so baba baya so, to ya za a yi? Yanka ce ta kawo maka wani bai maka ba, Ita tana son sa haka, amma kai da zaka ɗaura auren ba ka so. Ko kai ka kawo mata wani mutumin kirki, hafizin Qur'ani, mai sana'a da aikin yi, mai kirki, mai mutunci, amma ko ba ta so. Dan ba duk mai kirki ake so ba. Kace yanzu duk kirkin yaron nan ba kya so? Tace ba na so. So daban kuma kirki daban. Ce to shikenan, kai sai kai haƙuri. Wani ne kawai sai ya zo ya sallama, wani Ustaz da baban wata yarinya, "Assalamu alaikum." Baban yarinya ya ce, "Wa alaikum assalam." Ya ce, abin da ya kawo ni, na ga yakka, wato ainihin misalin mun daidaita. Uban ya ce, "A to tunda kun daidaita, ba sai ku je ku ɗaura aure ba? Kai yanzu ba ka da uba, ka ce kun daidaita da ‘yata, kai ko ba sai ka toro ubanka ba daidaita ba? Kuma da ni za ka daidaita da ‘yata, ni kuma ka daidaita da ni? Wannan wani irin rashin kunya ce kuke yi?" Ce tunda kun daidaita, ko ku je ku yi auren ku mana. Ce baka da uba, baka da dangi, aure da ake son in ga babanka ya ganni mu gaisa, sai kawai ka zo kai sallama ka ce wani "Assalamu alaikum wa rahmatullah, ainihin wato na ga yakka, wato ainihin misalin mun riga mun daidaita." Ya ce to ku je ku daura aure. To kaga ta kawo maka wanda kake so don kar maka dole, ka kawo mata wanda take so don kakkai mata dole. Idan aka yi ittifaki da waliyin yarinya da ita suna so, kaga an samu daidai. In aka yi ittifaki ba ta so, baya so, an rabu daidai. Inda kuma aka samu matsala, inda ita ce take so, waliyinta ya ce baya so, ko shi ya ce baya so, ita ta ce tana so, to a nan ne ake samun kai ruwa rana tsakanin ka ga yakka da kawa tarbiyya ta zo ta maka tawaye, tana maka kirki, amma ka zo aure sai kaga ta ma tawaye. Wani bincike da aka gabatar akan wasu karuwai guda 200, 100 da kusan 10 daga cikinsu sun ce abin da ya sa su karuwanci auren dole ne. Gudu suka yi kawai suka shiga duniya saboda an haɗa su da wanda ba sa so. Daga nan kuma suka faɗa mummunan hannu, suka zama karuwai. Shin wani yana da haƙƙi ya yi wa mace dole ta auri wanda ba ta so? Babu shi. Mun ji kalmar mujbiri shine ƙaramar yarinya, ita ma in ta yi shekaru da yawa, ko da ba ta taɓa yin aure ba, to ita ma ba za a yi mata dole ba. Akwai sharuɗa da malamai suka sa wajen guda takwas, saboda muna sauri, in mutum ya duba sharhin Muktasar zai gansu. To kenan ta wannan ɓangare na farko mun gama shi da cewa kenan ka yi wa ‘yakka tirenin da horon da in ita za ta zaɓo, ta zaɓo mutumin kirki, ko kai kuma uba ka zaɓo wa ‘yakka mutumin kirki. In ka zaɓo, kai shawara da ita sai in tana so. In ta zaɓo, ta shawara da kai sai in ba ka so. A cire son rai da son zuciya. Kuma mutane su suke bayar da dama ‘ya'yansu su fi ƙarfinsu. Kana da ‘yarka kuma ka mata training, ka mata tarbiyya, ka horar da ita horo na addini, kuma ka bari wata je ta zaɓo miji da kanta, aka ga dole a samu matsala. Me yake jawo haka? A ƙa'ida kamata ya in mutum ya ga ‘yarka, kafin ya mata magana ya fara tuntuɓarka. Kai kuma sai ka kafa bincike. In kai bincike ka gamsu da shi, sai ka ba shi dama ya turo waliyansa, kuma a ba shi dama su yi zance. In sun amince, shi kenan sai a yi aure. Amma yanzu mutum ya bar ‘yarsa sakakaka, sai ta je a hanya ma wani zai haɗu da ita ya ce yana so, sai sun shekara 5, 7, 10 ma suna soyayya, sannan za a sanar da uba. Wataƙila ma an mata ciki baka sani ba. Akwai wanda aka wa ‘yarsa ciki, har cikin ya yi wata 5, aka tafi da ita aka zubar da cikin, da yin cikin da zubar da cikin, da babar da baban duk ba su sani ba. Wani irin sakarkarin iyaye ne waɗannan?
Yarinya ce ta bugo tana mun fatawa. Sannan a shekaran jiya ma wani ya bugo min an yi aure da ciki. Shi saurayin da zai auri yarinyar ya mata ciki. Sai bayan an tare da yatta ta je gidan, sai ta ga tana tofar da miyau. Ta ce me ya faru? Ta ce ciki gare ni kuma wata 3. Ta ce yin auren nan ko sati bai ba a samu cikin wata 3. Sai ta ce to bari ya dawo. Ya zo ya samu yar, ya mata bayani cewa lalle shi ya mata ciki kafin a yi aure. To ya za a yanzu? Shi ne suka bugo min suna neman fatawa. A bar auren ya tafi haka da wannan cikin, ko kuma a ce ta dawo gida mutanen unguwa su sani, ‘yan uwa su sani, dangi su sani cewa da ciki aka yi mata aure. Labari ya fantsama, wataƙila shafi mutuncin uban da na uwar da na dangin, da na ita kanta matar da ɗan da za ta haifa da kuma mijin. Ko ku ai shiru a rufa wa juna asiri, a ci gaba da zama da ciki haka, a haifi ɗa tun da shi ya sani, na'am, ita ta sani, ga kuma yadda ta sani, ga kuma ni da aka wa fatawa na sani, amma ko ba a san suwaye ba. Ya za a yi? To shine na ce musu to in za a bi ta mazhabanmu ta malikiya, mu Malikawa ne, amma wata muna fita daga malikiyan akwai wata maslaha. Na ce in za a bi ta fatawar Imamu Malik, wannan aure bai ba, za ta koma gida ko a kai ta wani ƙauye ko wani gari, ta ta zama har sai ta haihu. Idan ta haihu sai kuma a jira sai ta yi jini, domin wannan haihuwa ba zai zama shine istibra'i ba, tunda haihuwar ba ta halal bace. Sai kuma ta yi jini uku a wajen wasu malaman ko ɗaya, in idda ne na aure ko istibra'i ne na zina. Sannan sai a dawo daga baya kuma a sake ɗaurin aure. In kuma za a bi ta almajirin Imamu Malik, al'imamu Shafi'i, shi kuma ya ce wannan ciki ba zai hana a ci gaba da wannan aure ba, amma da sharaɗin ba zai taɓa ta ba har sai ta haihu. Amma ta zauna a gidan, ba zai taɓa ta ba har sai ta haihu. Idan ta haihu to shikenan wannan aure za a ci gaba da shi, saboda al-ma'adumu shar'an kal ma'adumu hissan, abin da babu shi a shar'ance, wato ba ɗaura aure a shar'ance aka samu ɗan nan ba, to kamar shari'a ma bata san da shi ba ne, shi yasa ta kore shi daga uban, ba zai gado ba. Na ce to in maganar nan ta fatsu, to abu abin da mazhaban Malikiya ta kawo, domin an tafi kotu da shi za a yi hukunci. Idan bata bazu ba, to a ɗauki ra'ayin al'imamu Shafi'i da wasu manyan malamai a bashi a haka. Allah ya kiyaye gaba. Na ce sakaci kam an riga an yi, kuma lalata ta faru, kuma gyara ba zai yi ba tunda an riga an ɓata. To wannan fa masu hankalin kenan, wai ma masu addinin fa kenan, inda ba don haka ba zuwa za su yi su zubar da cikin ko su kashe cikin. Akwai ma'aikatan lafiya suna nan a lunguna a asibitoci na jabu, aikinsu shine a yi ciki, a haɗa baki da uwa da yarinyar da wanda ya cikin aje a zubar. Wani ma idan ya fara motsi siyar da shi ake yi, a ciro shi da ransa a siyar. Akwai inda aka gano mana wani baby factory, wato inda ake ƙyanƙyasar 'ya'ya, masu cikin shege suke taruwa, wanda suka kusa haihuwa a jira su haihu, wanda ba su haihu ba, suka ba su kusa haihuwa ba, in suna sauri a yi musu tiyata a cire ɗan, a ba su kuɗi a siye da shi, ko kuma a kashe ko a wurgar. Na sha zuwa ofis ga Malam Anas na mu tarar da yarinya a kwali an ɗora takarda a kanta an ce Bismillahir Rahmanir Rahim, zuwa ga babban kwamandan Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wannan ya na haife ta kuma na ga maimakon kashe ta saboda kana wa'azi ba mu kashe ta ba, amma gashi mun kawo maka, wassalam. Sai in ɗauka, to ya zan yi? Sai in ɗauka an kira mata in ce to ku mata ga ajiya, ajiya siyo mata madara a bata kaza, a kula, a ci gaba da kula da rayuwarta. Ba ta yi wa Allah komai ba ita, ba ta yi zina ba, ba ta ce a yi zina ba, Baka kuma goyi bayan zina ba. In kuma wani ya ce tana da laifi, ya gaya mana me za a yi mata, kashe ta za a yi ko ɗaure ta za a yi ko tara za a yi mata ko bulala za a yi mata. Da haka ba abin da ta yi wa Allah, iyayenta su suka yi laifi. Da haka aje a kula da ita. Wasu a kai su gidan yara, wasu kuma wani ya zo ya ce yana so a rubuta takarda a yi agreement da hukumar Hizba da shi, a bashi ya je ya riƙe ta. In aure ya tashi ko mu samu ɗaya daga cikin sarakunan mu ce shine waliyi, a ɗaura mata aure don ta yi daraja. A ɓoye tarihinta inda aka same ta, a ce yaƙi ne ya banzamo su can, aka kashe iyayenta, aka wullo ta nan, aka tsinto ta, shikenan. Ya isa ya ce ga inda ta fito. In ba haka ban ka aurar da ita da wannan tarihin, to kuma an dinga binta kenan da wannan labarin. Ko ta haifi ya ce za uwarku ba shegiya ba ce, kai ba ɗan shegiya ba ne. Ka bincika, ya ka tambayi malam, ya san ma labarin. Ka san mutanenmu ba sa manta abu uku. Mun yi ta yaƙi da abu ukun nan, amma yaƙi fita daga bakin mutane. Idan mutum ya musulunta, ko shekara 100 ya a musulunci, suka an ce tubabbe ne fa. Allah wallahi tubabbe ne. Wai kalman tuban ma ta zama abin zagi. Tuba fa, wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Amma wani ya tuba har yanzu ana bin sa da kalma, haba ka san shi ba, ai tubabbe ne. Allah ka ji tsiya malam. Duk sahabban nan manya ba tuba suka yi ba? Su Abubakar, Umar, Usman, Ali, al'asharatul mubashsharuna bil janna, duk ba tuba suka yi a hannun manzo Allah? To mai tuba abin zagi ne? Wanda Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba. Kuma sai mutum ai yanzu da wanda aka haife shi a musulunci da wanda kuma ya zo ya zaɓi musulunci, kai by birth ne, shi by choice ne, wanne ne ya fi ƙarfi? Shi zaɓen musulunci ne da kansa, kai ku hatsari ne kawai aka haife ka a ciki. Ya kuma za ka yi magori ka ce wai shi tubabbe ne? Ka ji ɗaya. Na biyu, idan mutum ya taɓa yin laifi, laifin ya bayyana, ko bayan shekara 100 ne, wani sai ce ka manta shekaru aru aru ba shi ne ya taɓa yin kaza ba. Allah ka ji shi na ji abin da ya taɓa yi ma ya fi cikin carbi, amma ya riƙe na wani. Wai shi kenan an tuba ma Allah fa yafewa yake yi. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Amma mutum sai kai laifi ka tuba, wani ya riƙe cewa yana bin ka da shi, musamman zaka shiga siyasa ko zaka nemi aure, sai wani ya je ya binciko wannan laifin, har fayil din za a je a ɗauko, har kurkuku, har ɗakin da ka zauna, har lambar rigarka da aka ɗaure ka sai da fayil ɗin a kotu sai ya ɗauko saboda ya tozarta ka. Sannan na uku, ƙabila. Kawai mutum ya rena maka wasu ya kalle ka ce, ka san shi ƙabila ne fa. Allah wallahi ƙabila ne. To kai me? Kai me? Ba ƙabilan ina ne kai? Bahaushe ƙabila ne, Bafulatani ƙabila ne, Babarbare ƙabila ne, Balarabe ƙabila ne. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Allah ne kira kowa ƙabila. In ka ce kai ba ƙabila ba ne, to ya zaka yi da wannan ayar? Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. To me laifi? Mutum shi ya zaba kansa wata ƙabila? To shine ba laifi ba ne. Kai ma wata ƙabila ne, shi ma wata ƙabila ne. Kuma ba zaɓi kai ka zo a cikin wannan, shi kuma ya zaɓi ya zo a cikin waccan ba. Kawai ƙaddara ce ta kawo ka wata ƙabila, shi ma ƙaddara ta kawo shi wata. To kuma inna akramakum indallahi atqakum. Ya ayyuhan nas inna abakum wahid wa inna rabbakum wahid. La fadla li arabi ala a'jami wala a'jami ala arabi wala abyada ala aswada wala aswada ala abyada illa bittaqwa. Kullukum min adam wa adam khuliqa min turab. Daka ba gori. Waɗannan abubuwan malamai sai sun ta wa'azi akan waɗannan abubuwan guda uku. To mun gama da wannan ɓari, sai ɓangare na biyu shine menene soyayya. Akwai littafi da Malam Ibn Qayyim ya wallafa mai suna Raudatul Muhibbina wa Nuzhatul Mushtaqina. Ya kawo fassara da inda ake ɗaukan kalmar soyayya har sau 51 a muƙaddima. Kalmomin da ake amfani da su a Larabci wajen bayyana soyayya guda 51. Ya ce kuma 51 nan ba iri ɗaya ba ne. Soyayya ce a wajen Larabawa take da mataki na ɗaya, mataki na biyu, mataki na uku, har zuwa mataki na 51.
Da haka kalmar so da malaman falsafa da malaman shari'a da malaman addini da malaman sanin halayyar ɗan adam har sun kasa fassara soyayya. Me so? Kuma so wata daraja ce, domin a siffanta Allah da so, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Ana son Allah, Allah yana so. Ashe kalmar kamala ce a ce so, soyayya, ƙauna. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Sannan ana son manzon Allah. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi. Sannan ana son uba, ana son ‘ya'ya, ana son mata. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati. Akwai so na ibada, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Akwai so na tausayi irin wanda muke wa ‘ya'yanmu. Akwai so na bauta irin wanda muke wa Allah. Akwai so na girmamawa da ƙauna irin wanda muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai so na ganin girma irin wanda muke wa iyaye. Akwai so na sha'awa irin wanda muke wa matanmu. Akwai kuma so na addini irin wanda kake wa ɗan uwanka. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Aure babu soyayya ya yake? Waye ɗanɗana auren da ba soyayya? Wani bincike ya nuna mana, mun tara wasu tsofaffi, mafi karanci daga cikinsu mata ne, ita ce mai shekara 45, har da mai 80, har mai 90 mun samo. Muka ce, "Baba, ku yi mana bayani ya ake aure a zamaninku." Ta ce, "Yaro, bar maganan nan." Ta ce, "Ka gani lokacin da aka yi min aure, wallahi ban ga mijin ba, ban ma san waye ba. Taro kawai na gane a ƙofar gidanmu. Na ce, me ake? Aka ce aurenki ake ɗaura." Ta ce, "Ka kuma san shekara ta nawa a lokacin?" Na ce ta shekara ta 9. Ta ce, "Kuma ka san ‘ya'yana nawa?" Na ce a. Ta ce, "Sai da na haifi ‘ya'ya 10, yanzu jikoki ma ni ba ma san nawa ba ne." Ta ce, "Ka je da ake auren mu na da, uba ne mai wuƙa da nama." Na ce, "To baba, auren ku na da baya mutuwa, kuma ga kin ce ba soyayya. Mu kuma namu na wannan zamanin, ga shaidar primary, ga shaidar secondary, ga ta institution, ga ta jami'o'i, wata ma har PhD ta yi, wata ma ta zama professor, mazan da mata. Ga kalmomin soyayya, ga fina-finan soyayya, ga littattafan soyayya, har da application kawai da ake saukewa a waya domin a dinga tura maganganun ƙarya na soyayya. Duk da wannan soyayya kuma aka yi aure baya daɗewa yake mutuwa. To me bambanci tsakanin auren da na biyayya da ba soyayya da auren yau na soyayya da babu biyayya?" Da kai magana ce, ani ba na so ko ina so, kai ka ce so shine farko shine ƙarshe a cikin aure. To kuma gashi baya daɗewa yake mutuwa. Na da kuma ba soyayya, amma ko baya mutuwa. To shi ko musulunci me yake so? Shi so yake a haɗa biyun, soyayya da biyayya. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In dai akwai so akwai biyayya, in akwai biyayya akwai so. Duk mutumin da ya shekara 50 zuwa sama, in ba ɗan birni sosai ba, zuwa 60, 70, 80, kowaye a arewacin Najeriya, babarsa ba ta da certificate ɗin firamare. Na'am? Wani ya taɓa ƙalubalanta wasu professors da suka zo da tijai, ana ta surutu, sai ce duk wanda babarsa a cikin taron nan take da certificate na primary je kawo mana. Amma kuma sun haifi professors, doctors, saboda me? Aikinsu suke yi a cikin gida na tarbiyya. Yanzu ko da muka fito tare da matan, sai aka bawa nani, nani ce take riƙe yakka ba mai ilimin ba. Da haka sai ka ga dokta ta haifi ɗaɗan ƙwaya, saboda aiki take wa gwamnati, ba aikin kula da ɗan take yi ba. Nani ta barwa ta dinga nana masa mari har ya girma. Yes, da can ba sa aiki, a gida suke zaune, sai dai su kuli-kuli, su yi mafici, su yi man gyaɗa, Su alewa sana'a su kenan ta gida, suna kula da mu, suna tarbiyyar mu, amma ba su da ilimi, amma za su ce ka tafi makaranta. In ka dawo kuma za su yi maka faɗa in baka je ba. To da haka suka haifi manyan mutanen da Najeriya take takama da su. Yanzu kuma da mata suka yi ilimi, suka fito waje, suka yi karatu, kaso 90 na mata waɗanda suke da ilimi wallahi ba su da 'ya'ya nagartattu. Don ni suke wa fatawa. Za ga mace ta bugu akara makalla ai mana addu'a, ce me ya faru? Ce wallahi yaran shaye-shaye suke. Ce a'udhu billahi, shaye-shaye kaɗan ma kenan. Akwai wacce ma abin takaici malam ɗanta ya koma Kirista. Akwai wanda abin takaici wani yarsa ta koma Kirista saboda ta tafi London ko ta tafi Amurka karatu, ta aiko baban wasiƙa ta ce baba na canza addini kuma na auri Kirista. Ya ce me ina zuwa, ya biza ya bita, ta ce Amurka ne ba a ɗaga murya, da na buga nan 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 za a zo a tafi da kai, ka gaishe min da iyali. Sai juya ya dawo, ta ce a gaishe min da yan uwa, a ce muna gaisuwa, wata ran na samu lokaci na zo da mijina. Nan Amurka ba a ɗaga mace murya, ba a nuna ta da yatsa, yanzu nan sai a kama ka a tafi da kai. Sai ya yi kwana kuma karatu ya tura ta, saboda bai ba ta tarbiyya ta addini ba, al'adun Turawa aka cusa mata. Ta tafi ta ga kuma Turawan yadda suke ba sa sallah, sai ta juye ta daina sallah. Kai fa ba haka babanka ya maka ba, ba haka babanka ta maka ba, shaidar karatunka ta Najeriya ce, kuma da haka ka zama president ko vice president, da haka ka zama gwamna, ka zama dan majalisa, ka zama sanata, ka zama malami, ka zama liman, ka zama hamshakin dan kasuwa, kuma ka ce ɗan kawai ba zai rayu a cikin al'ummanka ba, ka tura shi wajen arna, ya dawo baya sallah. Akwai wanda ma abin takaici ɗansa ya dawo ya ce ba Allah. Yanzu yana cikin artist waɗanda suka kafa ƙungiyar yaƙi da cewa Allahn ɗungurungun ma babu. Saboda haka mu sake tunani. To me ake nufi da soyayya? Soyayya shine ka bar ƴarka ta je ta haɗu da wani ƙato ya mata ciki kafin a yi aure? Ko ka bar wani ya ɗauki ƴarka su tafi yawo Turai, su tafi siyo kayan tsaraba Dubai kafin a yi aure? Ko ka gansu a sha a cikin garejinka ko a sitirin ɗinka suna zance, ka ja musu labule ka kunna musu AC ka ce in sun gama su rufe? Wannan shine soyayyar? In wannan shine soyayya, to Allah ya la'anci wannan soyayyar don ba ta da amfani. In ko soyayya ana nufin ka tambayi yakka bayan ta kawo mutumin kirki ko ka kawo cewa tana son sa, su tattauna su samu fahimtar juna kafin a yi musu aure, to wannan soyayya ce, to musulunci yana marhaban da ita. Amma ana nufin a rayu kafin aure, a yi hoto a rungumi juna, sai an gama lalacewa kuma sai a buga invitation a ce wai za a yi aure. An fa lalace. Ko ka san wani bincike da muka fara yanzu ba mu gama ba, muna nema mu juye mu zama irin al'ummar da kafin a yi aure an san juna? Kaso 90 na waɗanda muka tattauna da su cewa ko dai an taɓa taɓa ta, ko an taɓa yi mata kiss, ko an sadu da ita, ko an mata ciki an zubar, ko an yi aure da cikin. Haka fa ake shigowa gidan aure. Ya ba zai mutu ba, ya ba za a caka wuƙa ba, ya ba za a fasa kwalba a ka ba, ya ba za a sa guba abinci ba. Saboda ba zai yadda da ita ba, ba za ta yadda da shi ba. Saboda lalatacce ne ya aure lalatacciya. In ta ce za ta unguwa, zargi yake, shi ma in ya fita zarginsa take. Akwai wanda ya zo ya kama matarsa da wani ƙato, ta ce a'a tsaya, ɗaya ɗaya da ɗaya, kai ma na kama ka da wata, kai ma ka kama ni da wani, sai mu rufa juna asiri, in ka faɗa zan faɗa. Sai ce to abin magana. To wannan aure ya zai albarka? Mutum shida da idan suna son aure zai ɗore, su waye? Kai kana so, ita tana so, babanka yana so, babanta yana so, babanka tana so, babata tana so. Ba faru ba matsala kenan. Babanka da babanta su ne suka yadda a yi, babata da babaka sun yadda a yi, kai da ita kun yadda a yi. Saboda in ka yi auren soyayyen ma, in iyayenka ba sa so sai sun lalata shi. Wani ya zo yana gumi daidai wajen magariba ya ce malam wallahi tun safe ban ci komai ba, ina cikin tashin hankali, shi yasa na tun karo ka tun ɗazu nake buga wayarka baka ɗauka ban ce wallahi wani abu nake na ga wayar nake ɗauka na gaji ne. Ya ce baba ta ce ta ce sai na saki matata, Ko matan nan muna zaune lafiya ga 'ya'ya, ba ta yi mata laifin ko ni dai ba ta yi min laifin komai ba. Kuma na tambayi baban mai taimun, ta ce yanzu kai sai ma na gaya ma mai taimun, to shi kenan ka fifita ta a kaina. To in gaya maka, ko na mutu kakka zo kan gawata, ba ni ba kai har abada in dai kuna tare da matan nan. Shi ne rasa inda zai sa kansa. Na ce to wannan uwa ce kuma ya za a yi da ita? Ya ce ko matsala yanzu idan ta san na gaya ma kuma abin zai ƙara zafi, ta ce na kawo ƙararta. Ce to gaba kura baya sayaki, ya za a yi? Karama kalla. Sai na ce ba komai, ba ni lambarta, ina da dabaru na nima ai. Da ya bani lambarta sai na kira ta, hajiya, ta ce a lafiya, kuna lafiya? Ce alhamdulillah. A nace daurawa ne. Ta ce daurawa mai wa'azi? Nace eh. Ta ce a gafarta malam, kana lafiya? Ce alhamdulillah hajiya, kina nan kalo, ya yara? Ta ce alhamdulillah, muna jin wa'azi, alhamdulillah. Nace to masha Allah. Nace hajiya, ɗanki ne ya zo ya ce min zai saki matarsa, in gaya masa yadda ake saki. Sai abin ya bani mamaki. Ya ce da Allah in maza maza in gaya masa zai rubuta saki, saboda bai taɓa yi ba. Na ce kai ko ya za ka saki matarka? Ya ce babata ce ta ce in sake ta, ni kuma wallahi ba zan saba babata ba, sai na sake ta domin in bi babata. Ya ce ka amma kin samu ɗa mai albarka mai biyayya. To ni kuma na ce a'a, ni yanzu da nake cewa ka ai saki, kuma ni zan yi fatawa ai saki, kira min hajiya. Shine ya karɓi lambaki. Na ce aka yi hajiya? Wallahi yarinya ce. Na ce eh, ita gabgaba bayan ta ce to hajiya, yanzu dai ni na shiga, don girman Allah, yadda kika ce kina jin wa'azin nan, to da Allah ni ai mun alfarma, da Allah ya yafe mata. Ta yi ajiyar zuciya ta ce to ya ci albarkacin ka. Na ce to kai alhamdulillah. Na ce mushkil tuka hullat, na yi ka tafi, je ka gaishe da hajiya, sai mata ka za ka kai mata, ka je kai godiya. To saboda haka wata ran sai kaga an samu rashin jituwa. Haka wani ya kira ni daga Abuja, shi ko babansa ne ya zo ya ce sai ya saki matarsa, yana santa. Ko jiyan nan ma akwai Dr. Abdulrahman Sani Yakubu, ya je Kano sai ya ziyarce ni, sai tarar muna wani kes shekaran jiya, sai ya samu muna kes da wani, shi kuma babansa ne ya ce ya saki matarsa, ya saki. Bayan ya saki sai uban ya shiga rashin lafiya, sai kirawo ƙaninsa shi uban, sai ya masa wasiya cewa ka gaya wa ɗana ko na mutu kada ya mai da matan nan. Sai kuma ya mutu, ga kuma ɗa ga ciki kuma. To sun je an wa Dr. Bashir fatawa, an wa Dr. Nazifi fatawa, sai suka ce to a taho. Sai na ce ɗauko matar da yarinyar da suka haifa su zo. Na ce yanzu mai abin tsoro? Aka ce wasiyar baba, ya yi wasiya ka amai da ita. Na ce me ta yi? Aka ce kawai ɗan rashin jito aka samu, ana ko an yi jana'iza ne haka, sai ya zama an ce a zauna a nan ɓangaren ɗan ne irin da kawai ɗan rashin fahimtar nan ba wani mai ƙarfi ba. To yanzu wasiyar nan ya kamata a yi haƙi wasiyar baba, ga mace da ciki, ga yaro, ga yarinya, a kore ta saboda baba ya yi wasiya, ko wannan wasiyar ta baba ja'ira ce, a yi watsi da ita? In an yi watsi da ita kuma danginsa za su ɗora hannu a su ce ya yi watsi da wasiyar baba. To yanzu har yanzu muna cikin shi wannan ba warware ba, balle in gaya muku ƙarshe, ba zo ƙarshe ba shi tukunna. Amma yanzu na ce a kira min wanda aka ba wa ajiyar wasiyar, ya kira duk dangin nasa, in na koma za mu yi zama mu ga yadda za a warware abin a koma. Na ce amma yanzu ga tambaya ɗaya, wannan yarinya ya sunanta? Ya faɗa. Shekarar ta nawa? Ta yi 2, za ta shiga ta 3. Na ce idan ta girma yanzu sai ta zama dokta ko profesa, za ta yi aure. Ta ce wai asali me ma ya jawo babana saki babata? Aka ce kakanki ne. Za ta ce Allah ya tsine wa kakana. Na ce kaga ka sa hate, kiyayya a cikin zuciyar ɗanka game da kakanka, wannan kaɗai ya isa a rushe wasiyar nan. Balle kuma dama ba wasiya ce ta gaskiya ba, amma don kaka samu problem.
Ka kira yan uwan naka mu tattauna da su, mai musu bayani cewa wasiyar baba ba ta aiki bayan mutuwarsa tunda ba ta gaskiya ba ce. Akwai auren da iyaye suke haɗawa babu soyayya. Shin ai an sha auren soyayya daga baya soyayya ta rushe, ko ba a yi? Kana santa tana son ka har za a mutu, ya tauraruwa, ya maruruwa, ya wacece, da an yi waɗannan abubuwan, an yi waƙoƙin, an yi waye, an yi pre wedding picture ɗin, an sassake, an yi waye, amma da an yi aure kuma sai kaga dan ƙanƙan lokaci sai kaga ana cusa juna a shari'a. Ko da yake wannan dama ta hanyar rashin mutunci aka yi auren, da rashin mutunci zai ƙare. Faro-faron banza a kunun banza yake tafiya, tsakin banza ne. Dama can a lalace aka yi abin, to ya zai albarka? An yi daren inyamurai, an yi daren kaza, an yi daren kaza, an yi rashin mutunci, an saɓi Allah, an cakuɗa maza da mata, an ɗibi mata, an je an yi lalata, duk saboda wannan auren. Kuma a ce zai albarka, a ce zai quality, a ce zai karko, a ce zai daɗe, ƙarya ake yi. Muna kallo za a zo ana neman fatawa, abu ya lalace. Wani ma an yi kisan kai, wani an fasa kwalba, wani an caka wuƙa, wani an ba da guba. Kuma sannan ana iya yin aure ba soyayya, kuma daga baya soyayyar ta zo. Akwai wanda shi malaminsa ne ya bashi yarsa. Ina gani saura minti 3. Malaminsa ne ya bashi yarsa. Da malaminsa ya bashi yarsa, saboda girmama malam ya karɓa, ba don yana so ba. Suka zauna a hankali, ya ga cewa to tunda baya santa, kuma ita ma ba sansa take ba, sai ya dinga mata abin da zai kyautata mata. Bayan ɗan ƙanƙanin lokaci sai ta ce masa, wallahi da lokacin da aka yi auren nan ba na son ka. Yace wallahi ni ma ba na son ki. Ta ce to me yasa ka karɓa? Yace saboda malam. Ke me yasa kika yarda? Tace saboda malam. Tace kuma wallahi yanzu zan iya mutuwa saboda kai, ina son ka. Yace wallahi ni ma zan iya mutuwa saboda ke kina son. Yake na aka rungumi juna kuma. Ko ƙarya ne dai kaga an daidaita. Akwai auren da ake soyayya ta ɓangare ɗaya, shi da ake cin wahala. Ɗaya da gaske yake, ɗaya da wasa yake. Wannan akwai wahala. Mace tana son ka tsakani da Allah, kai kuma kana yaudararta. Ko kana son ta tsakani da Allah, tana yaudararka. Wannan shine abin da Allah baya so. Kai da gaske kake soyayyar, amma ita wasa take. Ko ita da gaske take, kai wasa kake yi. To wannan auren akwai cin amana a cikinsa. In ba a yi kawai a haƙura. Akwai abin da suke ƙara soyayya, akwai tahadu tahabu, kyauta, kalmomi masu daɗi suna ƙara soyayya daga ɓangaren mace ko ɓangaren namiji. Wani malami ya taƙaita abin gaba ɗaya ya ce, duk wanda kake so, ko mace ko namiji, ko an yi aure ko kafin a yi, tambaya ɗaya za ka yi. In ya ba da amsa babu in ina, to ka riƙe shi yana son ka, ko mace ko namiji. Ko a waya ko kuna zaune ka ce wai wance zan miki tambaya, ko wani da Allah zan tambaye ka wani abu, amma na son ka bani amsa ba tare da in ina ba. Duk abin da na yi maka ka yafe min, kuma za ka iya sadaukar da ranka saboda ni? Yace, ah, to me kika yi min? To ya faɗi. Ko me ya ja wannan tambayar? Me ya ja wannan? Ya faɗi. Amma in ya ce eh ba tare da tsawon lokaci ba, to masoyi ne. Don wannan abin na shakka ne, ba fa abin da zan maka ba, duk abin da na yi maka ka yafe min. Ya ce, a to me kika yi min? Kaji tsinanniya, faɗa min gaskiya. Suka ce to wannan shine abin da ake ganewa. Abubuwa da suke gina soyayya ko su rushe ta: zaman lafiya, son juna, sadaukarwa, wahalhalu don a kyautata wa ɗaya, suna cikin abin da ɗayan zai fahimci alama ce ta so. Ko da duk mutumin da zaka sadaukar da ranka saboda shi, alama ce ta so. Kuma ka gaya wa mutum kana son sa. Aka ce wa manzo Allah, wa ka fi so a mata? Ya ce Aisha. A babanta, a maza ya ce babanta Abubakar. Ta ji daɗin wannan kalma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda kake so, je ka gaya masa kana son sa. Duk da Bahaushe bai saba ya kalli mace ce yana son ta ba, amma aikace yana aikata soyayya. Damuwa da ita, kawo mata kuɗin cefane, girki, biyan haya, kuɗin ruwa, kuɗin wuta, Ka shiga kurkuku saboda kayan sallah ko ragon suna. Allah, yanzu nan mai martaba tsohon sarki ya je ya biya miliyan 23 na mutane a kurkuku, duk ba su suka ne na iyali. Wani ya ci bashi ya yi suna, wani ya ci bashi ya biya kuɗin makaranta, da an je alkali sai ya rufe shi. Duk irinsu ne aka yi aka fito da su. Da azumin nan wani ya min waya ya ce, malam, ni na taɓa yin kurkuku, bashi da daɗi, don haka nake tunani in dai na samu dama a fito da 'yan kurkuku, ga ɗan wani abu na samu, da Allah a ɗan bincika ko a ɗan fito da wasu. Malam Anas, kai na sa ko ga ciyaman ɗin nan, mutum nawa aka fito da su a lokaci? Mutum 19. Daga ciki akwai wanda Malam Anas ya ba mu kissarsa, abin tausayi, ana hira da shi yana magana. Shi matarsa ya saki, sai aka ce zai dinga bata nawa a wata? 10,000 zai dinga bata a wata. Kuma fa sun rabu. To sai ya zama an biyo shi na wani wata bai biya ba, wani wata kuma ya biya rabi, har dai kuɗin suka kai 30 ko da biyar ne, 16,000. Sai alƙali ya ce a kai shi gidan maza. To ni wannan alƙalin da na gan shi da na tambaye shi, to shi da ake bi bashi yana biyan kuɗin shayarwa 10,000 10,000 a wata, ka ce a kulle shi. In an kulle shi to ina na baya, ina na gaba, ina na watannin da yake yi? Saboda haka shine muka biya masa kuɗin da aka ɗaure shi saboda su. 16,000 aka biya, aka ba mu rasit, rasit ɗin yana hannunmu na kotu. Don lokacin ma alƙalai sun ce suna yajin aiki, muka ce ku ji tsoron Allah. Duk da kuna yajin aiki, ai za a iya kawo muku rasit daga gida ku yi saki waɗa mutanen nan. Mutum yana cikin kurkuku, ba a yi masa, an masa hukunci ko ba a yi masa hukunci ba, kun ce bashi ne, an kawo biyan bashin kuma a ce a jira, a jira me? Ku ji tsoron Allah, wallahi ranar da zai ɗaure ku. Shine muka samu sa'a aka sassamu aka bibbiya rasit ɗin, suna nan mutum 18 aka saki. Kun ga ashe kenan wato dole maji asara masa, dole mata asara musu. To a taƙaice mun cika awa ɗayanmu. Abin da ya rage yanzu shine a tambayoyi da ƙarin bayani ko gyara daga mahalarta. Ƙisoshin na tsallake muku su saboda suna da yawa, suna da tsawo. Wani lokaci na ba ku ƙisoshi irin na auren ƙiyayya da musifar da ke ciki, amma ga ƙissa ɗaya a taƙaice idan liman ya ƙara mu minti 3. To, abin da ya faru, na ma faɗa a gidan talabishin na Afirka TV. Wata ta same ni a ofis, ta ce, malam, na zo ne ka kashe min aure. Kin taɓa ji na kashe aure? Ni da nake cewa ai ni ba alƙali ba ne, ni mai sulhu ne, wa sulhu khair, gyarawa nake. Ta ce wannan to ba zai gyaru ba. Shekarar ku nawa ta faɗa da ‘ya'ya tili. Na ce to da me yasa kika zauna har kika haifi ‘ya'ya da yawa, kika yi shekara da yawa a gidansa? Ta ce babana na girmama, baba ne ya ba da ni, kuma ya ce min dan girman Allah na san ba kya so, amma ki dubi girman Allah ki min alfarma na bashi. Ta ce baba wallahi mutukar kana da rai ba za ka ji mummunar kalma da gare ni ba, zan haƙura. Ta ce dama na sa masa sharaɗi in yana da rai. Ta yau kusan shekara 30 ana zaune, ta yau uban ya rasu. Shine na yi baƙin cikin mutuwar babana, a kuma na yi murna da na samu yanci. Da yanzu ba wanda ya isa ya sa in zauna da mutumin nan. Na ce a nemo shi. Ya zo, na ce masa to kai, na lallashe ta, na kawo mata kisoshi da labarai, kin yi shekaru, ga 'ya'ya. Ta ce duk 'ya'yan na ban masa, ya je ya tafi da su. Shekarun ba ta ce ni auren ma ba yi zama, na fasa ma, wanda na yi wahalar ma ya ishe ni. Shi kuma ya ce ni ko ba zan sake ta ba malam, ai ta shayi min wulaƙancin da zan sake ta, cin mutunci ba wanda ba ta yi min ba, na ƙin sake ta saboda mutuncin uban. Ya ce labarin yadda ya faru, ‘yar maƙotansu nake so ba ita ba, sai na tura waliyaina, sai maƙotan suka yi musu wulaƙanci da babana da abokinsa. Shi kuma wannan maƙocin sai ya gansu a rana bayan su suka ba da lokacin su zo, sai ce me ya faru? Suka ce gayyatar mu suka yi mu zo magana auren ɗana, kuma mun zo sun mana wulaƙanci. Sai ce ko shigo gidana. Ya kawo musu abinci, ya kawo musu ruwa, ya kawo musu buta, suka yi alwala, suka yi sallah. Sai ce ni Dan yaye muku bakin cikin nan, da za ku so ‘yata da na ba ɗanku. Uban ya ce duk da ban ganta ba na karɓa masa. Ya ce ni kuma duk da ban san shi ba na ba shi. Ya ce to wanda ya maka wannan, ya mutunta babanka, ya baka ya bai san ka ba, kuma ka sake ta. Ya ce to ba zan iya ba. Ta ce to malam ka zama shaida, tunda ya ƙi kashe shi zan yi, kai ne kuma shaida. Ce ni? Ta ce yi, ai a gabanka aka yi. Ta ce wallahi malam ba zai yi ba. Ne lallashin duniyan nan matan nan idanta kawai ya riga ya tafi. Ta ce duk haƙurin nan, duk zaman nan da muka yi, ta ce mutumin nan bai da zuciya, na zage shi, na zagi babansa da babarsa, na masa rashin mutunci iri-iri. Ta ce gashi nan ko kwance aure za mu sai da kokawa a duk shekarun nan, amma ya ƙi zuciya ya sake. To yau dole a rabu. Ya ce to shi kenan, yanzu na ba da sati guda, idan ba a daidaita ba a dawo a yi saki. Suka yi sati guda suka dawo. Na ce yaya? Ta ce ina nan akan bakana. Na ce kaifa? Ya ce shi ba yana nan akan bakansa. Na ce a to ba zai yi ba. Ka ji fa abin da ta faɗa. Mata hatsari ne yanzu a wannan zamanin. Shawarar da zan baka, baka yi babanta laifi ba tunda ka cika masa alkawari, kuma ka ɗauke baƙin ciki kai ma tsawon shekarun nan, Allah saka ma da alheri da kai haƙuri da duk abin da take ma. Ka sake ta. Na ɗauko takarda da bairo na bashin ce rubuta. Ya haka hannunsa yana rawa. Na ce rubuta, kina jini? Ta ce a'a. Na ce rubuta, na saki mata ta saki ɗaya bayan yayi bismillah. Sai na ce bani. Na ce mata kinga ga takardar saki, abin da ya rage kawai in miƙa miki azartar. Hai ta matsa kawai ta fusgi. Da ta fusge kawai sai ta faɗi ta yi sujjada. Ta ce sai yanzu wani baƙin ciki da kusan shekara 30 yana zuciyata sai yanzu ya faɗa. Na ce bala'i. Dab ashe da gaske ne auren ƙi musifa ne. Na ce bala'i. Ke wallahi murna take yi, ko irin gezau ɗin na wai an saki mace sam ta dinga murna, na gode malam, na gode. Shi ma ta ce masa na gode, na gode, Allah ma albarka, kai da 'ya'yan Allah musu albarka, kuma na ban ma gaba ɗaya. Ai ne da ita musifa ta ƙaru. To saboda haka kowa ana ya ce ya ba da kissa na wani abokinsa ko unguwarsu ko garinsu na wata ƙiyayya da aka taɓa yi, zai iya ba da labarin da ya fi wannan muni. Saboda haka muna fata iyaye su yi la'akari da zamani da lokaci da guri da irin 'ya'yan da muka haifa wajen lallaɓa su wajen aure, su dinga kawo mana mutanen kirki, muna aurar da su bisa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.
Jazakumullahu khairan. Allah saka da alkhairi. Kun saurari, ba zan iya cewa lacca kawai ba, wa'azi da lacca da faɗakarwa da tsokaci ga babban malaminmu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya taho daga Kano tun safe muke fama da shi. Da za ku lura na yana cewa lokaci ya yi, a yanzu haka magana nake yi nan da minti 15 zai je fara program kuma a gidan talabijin. Saboda haka rayuwar a cikin aikin Allah aka tashi, a cikin Allah aikin Allah aka rayu, a cikin aikin Allah kuma muke sa ran Allah da za a koma ga Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske. Lokaci ba zai ba mu dama mu yi tambayoyi, a yi tsokaci, wani ya ta'aliki can ɓangaren iyaye mata suna zaune suna kallo, su ma a sa su yi tambayoyi ba. Da na so ya yi magana a taƙaice minti 30 sannan ya ba da dama a tattauna, amma matsalar da ya ɗauko ɗin ba zai yi ya bata haka ba. Na tabbatar kowannen ya ƙaru da abin da ya faɗa. Saboda haka kai zoge, kar ka yarda yarinya ba ta son ka ce dole sai ka aure ta. Akwai matsala. Gara ita wannan kun ga ta yi haƙuri ko shekara 30. So kai idan kai ba cikin dare za a farke ka. Yawwa, sai za a ɗauki gawarka. To saboda haka a yi haƙuri, Nema ga sunan birjik, ka nemi wacce take son ka, kuma ka nemi mai tarbiyya. Ke kuma kar ki kuskura a zo a yaudare ki. Ko ɗazu ne yake gaya mun ce duk wanda za ka ji cewa yana neman mace ya ce haba tauraruwa ta har kaza da kaza, su rutu na banza na wuri, to ƙarya yake yi. Da bakin kawai zai gama da ita, amma a aikace shi kenan. Da ta ce fito sai ce ai dama waje nake, bai shiga ba dama. So saboda haka ai taka tsantsan. Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi. Za ku yi mana haƙuri, zan sallami shi malamin